A ga shawara fa kyauta daga malam zuwa ga matasa. Malam ya ce duk matashin fa da ya ɗauki wannan shawaran zai amfane shi duniya da lahira, kuma za ka yi farin ciki da ɗaukan wannan shawaran. Shawara ne da ba kowa zai baka shi ba in ba masoyinka ba. Bara ku ji daga bakin malam.
Neman kuɗi ya ƙara neman kuɗi. Idan ka samu ma, ka ci gaba da neman kuɗi. Ka nemi kuɗi har sai ka ji a jikinka cewa ka samu kuɗi. Ka ci gaba da neman kuɗi har masu kuɗi su ce wane ya samu kuɗi. Ka ci gaba da neman kuɗi har masu kuɗi su ce wane ya sha kanmu wajen neman kuɗi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, "Fabtagu inda Allahi rizq." Ya ce ku nemi kuɗi a wurin Allah. Sannan Allah ya koya mana mu rinƙa yin addu'a akan Allah ya bamu kuɗi. Ya ce, "Was'alullaha min fadli." Ku roƙi Allah ya baku falalarsa. Falala kuwa ta duniyan nan duka tana tattare da kuɗi ne. Kuɗi alheri ne, kuma kuɗi sharri ne. Amma a wurin mumini kuɗi alheri ne. Kowa ko yana son alkhairi. Wa innahu li hubbil khairi la shadid. Kowa yana tsananin son alheri. Kuɗi kuwa alheri ne idan ya faɗa a hannun mutum mai alkhairi. Wannan kuɗin da kake gani, rayuwarka gaba ɗayanta tana daidaita ne idan akwai kuɗi. Wala tu'tu sufaha'a amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman. Allah ce wannan kuɗin da shi ne Allah ya sa rayuwarku take tsayuwa. Idan babu kuɗi, rayuwa rushewa take. Addinin mu ma na musulunci sai da kuɗi yake tabbata.